Bismillahirrahmanirrahim. Ni da kai kashi na 22. Umma tana girki a tsakar gida sai ji ta yi Abba yana cewa, "Shigo, shigo, bismillah MK." Cikin ransa sauri ta kalle shi da sauri ta kalle shi jin sunan mutumin da ‘yarta ta dage shi take so. Abba ya kalli Umma, "Safiya, da bako nake tafi. Yau dai ga MK har gida." Umma ta tashi tsaye ta ce, "Da gaske shine MK, Alhaji?" Ƙuri da ido yana kallonta. Nan take ya gane tsananin kamar da suke yi da Nawal kenan mahaifiyarta ce, sai dai ita kuma wannan ɗin baƙa ce, abinda kuma yake so kenan tun yana yaro, sai gashi kuma Allah bai bashi ba. Abba ya kalle ta cikin tabbatarwa ya ce, "Wallahi kuwa Safiya, shine MK ɗin, yau gashi Allah ya nuna mana MK a gida." Jin suna ta cewa MK MK ya sa cikin kunya dai ya san koyar da kansa ƙasa ya ce, "Alhaji, ai Muhammadu ne sunana." Murmushi Abba ya ce, "To Muhammadu, Muhammadu MK, mu shiga ciki, mu shiga daga ciki." Kai tsaye Abba ya kai shi har cikin ɗakinsa. Umma kuwa kawai mamaki take, wai a ina ma Alhaji ya gano wannan yaron ne? Yaya aka yi kuma suka haɗu? Tana tsaye tana ta tunanin Abba ya dawo tsakar gidan cikin ɗaga murya ce mata, "Safiya, ina yaran gidan suke ne? Kun bar MK babu ruwan sha." Sai ga Mama Mariya ta fito daga ɗakin ta ce, "Alhaji, sunan wa nake ji kana ta kamawa ne wai?" Dariya ta kama Abba ɗin yanzu yanda kuma ya ga ta fito da sauri haka. Cikin murmushi ya ce yake ce mata, "Yanda dai kika ji ɗin." Tafa hannaye ta fara ta ce, "Yanzu fi sabilillahi sai da ‘yar nan ta aure sannan ya bayyana." Umma ma dariya kalaman Mama da Mariya ya suka bata. Wai sannan kuma ya bayyana, sai ka ce wata sallah. Ta kalli Abba ta ce, "Alhaji, babu yara fa ko ɗaya a gidan nan. Najima ma ta tafi kafi za ta yi ta tafi kafi za ta yi registration na JAMB. Su Nura kuma ban ma san inda dai suka yi ba, sai dai kuma Mus'ab kawai, amma bari na kawo masa." Ya ce, "Eh, ki kawo masa ɗan abin sha, daga nan kuma sai ku zo ku gaisa." Shi kuwa MK duk abin da suke yana jin su. To wai shi me yayi ne ake ta wannan mamakin a kansa? Wace yarinya ce ya ji an ce wai sai da ta yi aure sannan ya bayyana kamar wani tauraro? Wannan MK da abin dariya kake. Abba yana dawowa ɗakin ya ce, "Ka yi haƙuri, mun barka babu ruwa. Safiya za ta kawo maka shi yanzun nan." Kansa a ƙasa shi dai ala dole gidan surukansa ya ce, "A'a, babu komai, babu damuwa." Abba ya kalle shi ya ce, "Takwarana, ga sunanka mai daɗi, me ya sanya ka maida shi zuwa MK ne?" Sai da ya ɗan shafa ƙeyarsa ya ce, "Abokai ne wallahi suke faɗa ma kawai." Abba ya ce, "Masha Allah, to yaya Nawal ɗin take? Da fatan dai suna nan lafiya ita da hajiyan ko?" Zaro idon sai a fakaice. Ya shiga uku, bata zo gida ba kenan. Gabansa ya bada wata irin faɗuwa cikin rashin kuzari ya ce, "Alhamdulillah, ai duk suna lafiya. Umma ce ta shigo ta kawo masa ruwan pure water da abincin da ta gama ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa, sannu, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Abba ya kalle shi ya ce, "Wannan ita ce Safiya, ita ce mahaifiyar Nawal." Sannan kuma ya kalli Umma ya ce, "Safiya, ga Muhammadu MK mijin Nawal." Cikin sauri Umma ɗin ta ce, "Mijin Nawal, Alhaji?" Ya ce, "Wallahi kuwa Safiya, wannan shi ake kira da ikon Allah. Ki je ki kira Mariya su gaisa ita ma." Umma na fita, maimakon ta yi ɗakin Mama Mariya sai ta yi ɗakin ta, ta ɗauki waya za ta kira Nawal. Tana so ta tambaye ta shin ta san da MK take zaune ko kuwa, sai dai kash, babu irin kiran da bata yi ba, amma kuma wayar a kashe take. A ɗaki kuwa Abba ya mai da kallonsa ga MK ɗin ya ce, "Muhammadu, ko za ka tuna kwanaki a asibitin Malam Aminu ka taɓa taimaka ma wani mutum da kuɗi kimanin miliyan 10 ya kai ‘yarsa asibiti a yi mata aikin ido?" Shiru ya yi yana da ya faɗa a duniyar tunani, sai can ya tuno ya ce, "Na tuna Alhaji, na tuna." Abba ya ce, "To ai ni ne nan ka ba wannan kuɗin, Muhammadu, sannan ba kowa kuma aka yi ma wannan aikin idon ba sai Nawal ce, kuma tun daga wannan lokacin muka kasa gane kanta. Aka zo za a ɗaura mata aure da wani saurayinta Nuhu, yarinya ta dage ita fa babu wanda take so sai MK." MK ya zaro idonsa, wannan shi ake kira da dara ta ci gida. Yanzu da ma bata son Nuhu shine ya dage ya ɓata lokaci a kansa har da su nuna kishi. Abba ya ci gaba da cewa, "Babu irin abin da ba mu ba ta auri Nuhu ɗin, amma ta ƙi yarda. Kai har fishi na nuna mata ma ko hakan zai sa wai ta sauko ta aure shi, amma yarinyar nan ta ƙi yarda fir. Mun je asibiti neman nambar ka, bayan an bamu babu kiran da bami ba.
Amma kuma kiran ya ƙi tafiya. Saboda muna so mu zo mu yi mama godiya, amma kuma dole dai sai haka muka haƙura. To ashe Allah ya riga da ya gama ma tsara komai, dama can kai ne mijin nata. MK yana gama jin wannan labari jikinsa ya sanyi. Ashe shi matar da Ummi za ta aura masa ya taimaka mawa kenan, ba dai wai ba kenan da bai bada wannan kuɗin ba, hakan ya sa nufin Ummi makauniya ma za ta aura masa kenan. A jiya zuciya ya ce, gaskiya ne, na tuna wallahi, dama an ce matar mutum kabarinsa. Amma Alhaji, a wannan lokacin na ji dokta ya ce kamar Sheltox ne aka zuba mata a idonta ko? Abba ɗin ya ce, eh, haka ne, wani yaro ne ɗan majalisa ne ya yi wani yaron ɗan majalisa ne ya yi mata hakan wallahi, amma kuma daga baya ma sai muka bar su da Allah. Kenan Alhaji ba ku ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki akan abun ba? Abba ya ce, ba mu yi musu komai ba, tunda muka je dai mahaifin yaron yi mana magana marar daɗi. Girgiza kansa ya ce, Allah ya kiyaye gaba. Abba ya ce, amin Muhammadu, ka ci abincin mana. Ruwan kawai ya ɗauka ya sha ɗan kaɗan. Mama Mariya kuma da Umma suka shigo ɗakin da sallama. Abba ya ce, Mariya, ga MK mijin Nawal. Mama Mariya ta ce, Alhaji, yanzu yaya take faɗa min wannan ikon Allah? MK ya dube ta ya ce, barka da safiya. Ta amsa masa cikin ranta kuma tana cewa wato shi ma kamar Sultan ne, ba za su ce ma ina kwana ba. Kallonsa ta fara yi har da ma karkata kai, tana so ta gano askin da Alhaji ya ce an ɗebe shi gefe da gefe, an bar gashi a tsakiya. Ta duba sosai dai bata ga komai ba saboda ya sa hula. Ta sake kallonsa da kyau dai bata ga komai ba. Sai a lokacin ta ce masa, ya su Nawal ɗin? Ya ce, alhamdulillahi a taƙaice. Ta kalli abincin da aka kawo masa ta ce, baka ci abinci ba ai. Ya sake cewa alhamdulillahi. Umma ta ce, a'a, kai kuwa ya za ka yi wannan tafiya ka ce ba za ka ci ba? Ai mu ma ba za mu ji daɗi ba. Kallon matar da ya yi, ya ga ta yi bala'in yi masa kwarjini. A hankali ba tare da ya ce komai ba ya buɗe abincin zai ci. Taliya ce da miyar kifi sai salad da ta yanka. Abba da ya ga zai ci sai kuma ya miƙe ce, bari na je gidan malam, ya kamata ya zo su gaisa kafin ya wuce. Su masu Umma ɗin suka ɗura a bayansa suka fice suka bar shi shi kaɗai. Abincin ya fara ci, ya ji ya yi daɗi sosai, amma ɗan kaɗan da ya ci ya rufe saboda hankalin da tunaninsa ma baya jikinsa. Yanzu dama Nawal shi Nawal ɗin take so, shine ranar da suka yi faɗa take jaddada masa cewa ita ma tana da wanda take so, mutum mai sanin ya kamata kenan. Shi take so, tana kuma zaune da shi gida ɗaya amma bata sani ba. Yanzu ina take, ina zai ganta? Ya zaunar da ita ya yi mata bayani. Me ya sanya ya ce ta tafi gidan nasu ma wai me ya sanya? Kai, inna lillahi. Gara ya koma dai Abuja a je a fara cige yarinyar nan. Ya zo mutane sun karɓe shi hannu biyu. Idan ya dawo ce musu kuma ‘yarsu ta ɓata, ai da tsiya tsiya za su rabu. A karo na farko da ya ɗauki wayarsa zai nemi layin nata kenan, amma kuma abin takaici shine ba shi da nambar, bai yi saving ba. Shi kam wai yaya zai yi ne wai? Yana wannan tunanin Abba da Malam suka shigo ɗakin. Malam yana ganin sa ya ce, wa nake gani haka kamar foto ko foto kafan Alhaji Kabar? Murmushi MK ɗin yayi ya ce, eh, ɗansa ne ai. Malam ya zauna a ɗakin ya dubi Abba ya ce, yanzu dama yaron nan yaron kai Alhaji yaron ɗan Alhaji Kabir ne? Malam ya samu guri ya zauna a cikin ɗakin Abba, ya dubi Abba ɗin ya ce, wai dama yaron Alhaji Kabir aka ba Nawal ban sani ba. Wannan matar da ta zo matar Alhaji Kabir ce? Abba ya ce, Malam, ka san shi ne? Ya ce, farin sani ma kuwa, mutum ne na mutane, yana son talakawa. Ni kaina a sanadinsa sau uku ina zuwa umara, kuma bai san ni ba, ban san shi ba. Kawai dai sun taɓa dai zuwa wajena akan in taimaka musu da addu'a akan wani ɗan takara da suke son tsayarwa. Kuma na yi musu, Allah ya taimake mu, suka yi nasara a hakan. Tun daga lokacin yake min abubuwan alkhairi, lokaci zuwa lokaci yana zuwa wajena har gida ma mu gaisa. Ya kalli MK ɗin ya ce, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan mahaifinka. MK ya ce, amin. Malam ya sake duban Abba ya ce, wallahi Muhammadu, da na san cewa matan nan ita ce matar Alhaji Kabir, da tun ranar da ta biyo Nawal daga makaranta a ranar za ta juya da ita zuwa Abuja, ba za a mata jayayya ba. Abba ya ce, ikon Allah. Shi kuwa MK shiru ya dai yana jin su Suna ta maganar Daddy da kuma Nawal da ba su san cewa ba 'yar tasu ma wai ta ɓata ba. Wannan zaman babu inda zai kai shi, gara dai ya je ma ya nemi mafita. Ƙoƙarin tashi da yake, malam ya ce, "Ba dai tafiya za ka yi ba?" A hankali ya ce, "I wallahi zan wuce saboda akwai wasu 'yan ayyuka da zan gabatar a gida." Malam ya ce, "To idan ka je, don Allah ka gaida jikata sosai da kuma ita Hajiyan." Ya ce, "Insha Allahu za su ji sosai ma kuwa." Fitowa suka yi daga ɗakin gaba ɗayansu, su Umma kuma suna tsakar gida suka yi masa Allah ya kiyaye hanya, sannan su kuma suka fito waje. Mus'ab ma ya biyo su a da gudu a baya. A ƙofar gida suka tsaya suna sallama da shi, direba ya buɗe masa ƙofa, maimakon ya shiga su tafi sai ya ɗauki biro ya ɗauko cek a aljihun babbar rigarsa ya ɗora a saman motar ya cike, sannan kuma ya dawo ya risina ya ba wa Mus'ab ya ce, "Boy, ban kawo ma sweet ba, ka ba wa baba wannan ya siya ma kaji." Mus'ab ya karɓa ya ce, "To an gode." Murmushi ya wa yaron sannan kuma ya ɗago zai shiga motar. A lokacin kuma mai adaidaita ya sauke Najma. Sai ganin mutum ta yi kamar Balarabe tare da kuma su malam. Ta rusuna ta gaishe su. Abba ya ce, "Najma, ga MK fa mijin Nawal ya zo mu gaisa." Cak ta tsaya a wajen ta sake kallonsa ta ce, "Abba, MK?" Abba ya dariya ce, "MK dai Najma." Shi kansa MK ɗin ta bashi ma dariya. Wato dai gaba ɗaya 'yan gidan nan sun san MK. Sai ya yi murmushi kawai. Najma ta kalle shi ta ce masa, "Ina baby, me yasa ya baka zo da ita ba?" Kansa ne ya wata irin sara, gabansa ya fara faɗuwa. Ya kalle ta ya sake tambayar ta ya ce, "Baby?" Malam ya yi sauri ya ce, "Wai tana nufin Nawal." Ita ma Najma ɗin murmushi ta ce, "Idan ka je ka ce yayarta tana gaishe ta." Malam ya dube ta ya ce, "Uwar son girma, wuce ki tafi cikin gida." Shi kan kamar gunki haka da ya tsaya yana jin su yana kallon su. Nawal ɗin ce baby? Waye zai wai bashi wannan amsar ne? Dole ne Nawal ɗin da ita zai nema, don haka a yi ta ta ƙare. Cikin sauri ya musu sallama ya shiga motarsa suka je suka nufi airport. Mus'ab ya ba Abba takardar hannun nasa ya ce, "Abba, gashi ya ce wai ka siya min sweet." Abba ya karɓi takarda ya duba ya ga kuɗi ne har ₦500,000. Ya yi murmushi ya ba wa malam sannan ya ce, "To Mus'ab, zan siyo ma." Malam ya ce, "Rayuwa kenan. Kaga dai kamar yaron ya fara natsuwa ba kamar yadda dai mahaifiyarsa ta faɗa mana ɗin." Abba da ya ce, "Ni ma na fahimci haka malam. Allah ya masa albarka," cewar malam ɗin. Daga nan kuma suka ci gaba da saka masa albarka akan kyautar da ya musu. Suna hanyar zuwa airport amma kamar gunki haka da yake zaune ya shiru, tunanin maganar Najma yake, kar fa dai ya je ya yi abin kunya fa. "Baby," ya nanata sunan a bakinsa, still da ya tuno lips ɗinta. Dafa kansa yayi a fili ya ce, "Dole akwai alamun tambaya, to amma wanda zai tambaya ɗin tana ina wai?" Wayar sai ya ɗauko ya kira Yas. "Yas, akwai aikin da nake son saka ka fa." "To MK, babu damuwa, zaka shigo ta gida ne?" "To no, mun dai wuce airport ma." Yas ya ce, "To ba damuwa, binciken da ka sa ni ma ina nan ina yin sa. Insha Allah zuwa ɗan wani lokaci za a samu biyan buƙata." "To shikenan, babu damuwa, akwai wani address da zan turo ma. Ina son a sauya musu tsarin gidan. Ka sanar da su cewa ni ne na turo ka. Duk abin da ake buƙata sai ka kira ni." "To shikenan MK, sai ka turo ɗin." Daga nan dai suka yi sallama. Najima na komawa gida kau ta ga su Umma a tsakar gida. Ta ce, "Umma, yau dai ki nima na ga MK." Umma ta ce, "Yanzu muka gama ma maganarsa mu ma. Na kira wayar ta ta ma kashi, na ji ta ma a kashe." Allah sarki baby, tana ta kuka ba ta so ashe ma shine, amma tana kuma bana tunanin ta sani. Da ta sani na san za ta kira ni ta faɗa min. Umma ta ce, "Gaskiya ni ma abin da nake tunani kenan." Tashi Najima ta yi ta ce, "Bari dai na ji na kira ta ni ma na fesa mata." Ta shige cikin ɗakin su. Tana zuwa cikin murna ta kira wayar Nawal amma a kashe take. Haka ta dinga kira amma bata same ta ba. Don haka ta ce maybe dai bata da caji ne. Kawai sai ta rubuta mata text ta tura mata. Ta san cewa idan dai ta buɗe wayar za ta gani kuma za ta kira ta. Yana sauka gidan Ummi ya wuce kansa tsaye, hankalinsa a tashe, yana so ya sanar da ita tofa ya face Kano babu Nawal, babu alamar ta. Cikin tashin hankali ya shigo falon, yana kuwa zuwa ya yi turus a bakin ƙofar falon. Ganin Ummi da Nawal a zaune a falo, ga kuma takardu nan a barbaje a gabansu. Takaici ya kama shi, yanzu dama yarinyar nan tana cikin gida amma Ummi ta kaɗa shi zuwa wata duniya. Kallonta ya fara yi sosai, ƙananan kaya ne a jikinta, riga da siket. Kayan sun kama mata sosai. Komai ya bayyana.
Kamar wasa Ummi ɗin ta ɗaga kanta, sai kuma ganin sa tai a bakin ƙofa. Ganin Ummi na kallon wani wajen yasa ita ma Nawal ɗin ta kalli wajen. Sai ganin sa tai ya ci manyan kaya sun yi bala'in yi masa kyau. Ƙarisawa ya cikin falon ya zauna akan kujera tare da faɗin, "Haba Ummi." Fuskar ta babu alamun fara'a ta ce, "Baffa, ina buƙatar takardar Nawal." Gabanta ne ya faɗi. Ummi take faɗa. Me Ummi take faɗa ne? Shi ma daskarewa yayi a zaunan. Ummi ko dai kashe shi take son ta yi ne kwana biyun nan wai? Ya ce, "Ummi, wace irin takarda? Ta admission?" Kai. Ho ho ho. Sarai ta san ya gane abin da take nufi. Shi ya sanya ta sake bata fuskarta ta ce, "Takardar saki nake nufi." Ta kai dubanta wajen Nawal ta ce, "Ke, aikin faɗa min dama baki da idda ko?" Jikinta a sanye ta ɗaga mata kai. Ummi ta sake dubansa ta ce, To ka sauwaƙe mata, dama ni ce na samo ma matan nan ko? To yanzu ma insha Allahu zan samo mata kuma wani mijin na bata. But Ummi, abin da kike faɗa ba Allah ma baya son sa. Ta yaya za ki saka ni na aikata shi kuma?" Kallonsa ta yi ido cikin ido ta ce, "Amma kuma shi ne ya halasta mana shi ko?" Kallon Nawal ya ga dai ta sunkuyar da kanta, ba zai gane a wane yanayi take ciki ba. Ya ce, "Ummi, yarinyar nan fa tana so na, me yasa ya zan sake ta kuma?" Haushi ya kama Ummi, ita da take so ya ce wai yana son ta, ba zai iya sakin ta ba, shine wai tsabar kayan takaici zai ce wai ita Nawal ɗin ma ita take son sa. Wato shi har yanzu ma dai baya son ta kenan. Ta kalle shi ta ce, "Za ka bata takardar ko kuwa?" A hankali da ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ba zan iya sakin ta ba gaskiya." Ummi ta ji daɗin maganar tasa, don haka ta ce, "Baffa, kana son Nawal ne?" Nawal ta zuba masa ido tana kallon sa, tana so kuma ta ji me zai ce. Shi kuwa tunani ma ya fara, ya isa ya kalli tsabar idon Ummi ya ce wai yana son Nawal. Nan fa ya zauna yana kuka shi baya son ta ma. Haba ai abin nan fa ya zauna yana kuka yana shi baya son ta. Haba ai abin da kunya ma. Girgiza kansa ya ce, "Ummi, ko ina son ta ko bana son ta, yarinyar nan kin saba da ita. To saboda me kuma zan rabu da ita?" Ummi ta ɗaga masa hannu ta ce, "Kaga, dakata Baffa, tashi ka tafi, kar ka sake zuwa gidan nan sai da takardar Nawal." A hankali ya miƙe ya kalli Nawal da idanta yake a ƙasa ya ce, "Ummi, ki yi haƙuri, amma takarda sai dai ta admission, na bar ki lafiya." Daga nan ya fice daga falon ya gidansu. Nawal ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri. Ke ina nema na ƙwato miki ‘yancinki a wajensa, amma kina magana na yi haƙuri. Mutumin da ya ce ki tafi gidanku sai ya neme ki shine abin tausayi. To ina barin ki kina komawa sake korar ki zai yi. Ya ce kuma ki je ya sake ki ai." A hankali ita ma Nawal ɗin ta miƙe ta yi hanyar ɗakin ta. Ummi ta kalle ta ta ce, "Au, wato kin bani waje ko? Sai na je na yi tayi ni ɗaya. Ke daɗi miji, to duk za ku dawo ku same ni a nan." Nawal tana jin ta ita dai bata ce komai ba, ta shige cikin ɗakin tare da rufowa. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ci gaba da duba aikinta ita dai, ita kaɗai, kuma ko ba komai ta ɗan ji daɗin abin da Nawal ɗin ta yi. Hakan yana nuna mata cewa ba za ta ƙi ɗan nata ba. Har zuwa dare MK bai rintsa ba, shi yana ganin matsalar sama ta kau, ashe Ummi za ta sake ɗago masa da wata matsalar. Dole ne ya koma gida gobe, ya kamata su yi magana shi da ita. Gashi ba shi da namba ta bare ma su yi magana. Ita kuma take da tasa, ya san cewa ba za ta kira shi ba. To ta yaya ma za ta gane wai namba a wayarta? Ya tashi ya saka wa namba suna Muhammadu, ya san cewa wai ba za ta gane ba ma. Lallai gaskiya masu sauraro, yau har da gyara san ban yi tunanin mintocin sun kai haka ba. To duka dai ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wani lafiya.